Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shiri ne da muka tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an karar da al'ummar Najeriya. Sunana Muzammil Ibrahim Yakasai da zan kasance da ku a cikin wannan shiri. To alhamdulillah, a cikin shirin yau muna tare da Barista Umar Usman Ɗanbaito, lauyan nan mai zaman kansa. Barista, mu ne maka barka zuwa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Sai kuma Comrade Bello Basi Fage, matashin nan mai bibiyar al'amuran ƙasa. Comrade, mu ne maka barka da zuwa.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci.
Ya zafi kuma?
To zafi gashi ana ta fama mu zani.
Na san ka baka son zafi.
To ya za akwai wanda To akwai wanda yake son zafi ne?
Duk ka bi ka sa AC a gida.
In kuma akwai ai sai in ji kai kana so?
A'a, ina.
Barista fa.
Barista. Comrade duk ya biya sa AC a habban ɗaki ya sa AC.
Ai ranka ya daɗe, wannan halin da ake ciki sai dai kawai mu nemi sauƙin Allah.
Gaskiya ne.
Amma al'umma suna cikin halin damuwa. Kuma ya kamata mahukunta su tausaya wa talaka masa'uliyar wutar lantarki.
Gaskiya ne.
Domin a rage raɗaɗin wannan halin da ake ciki.
Ka san barista, likitoci suna ta bada shawarar cewa mutane su guji shiga rana ka daɗe. Na ɗaya kenan, sannan ka yawaita shan ruwa. Ka sha ruwa da yawa a kowane lokaci. Wani binciken masana ya tabbatar da cewa duk namiji a kowace rana ana so ya sha ruwa lita 4, kwatankwacin kofi 16. Mace kuma ana so ta sha lita 3, kwatankwacin kofi 12. Sannan kuma mutum ya riƙa zama a guri mai iska da iska take abin nan, musamman da dare idan za a yi bacci.
Ai ni hatta wannan mace-macen da ake yi a gari, akwai likitan da na nemi fatawarsa cewa anya wannan abun ba shi da alaka da zafin nan, ya ce ai wannan zafin kusan shine ummul haba'is.
Subhanallah.
Yana da alaka ta kud da kud.
To sai kuma bara ɗan shiga ɗan yi wani karambani barista, limamin masallatan Juma'a. Ni dai jiya Juma'a na sha wahala. Muna waje tsakiyar rana, yayi huɗu ba ta fita minti 20. Shi kuma yana cikin gafanka. Ya kamata a ja hankalin limamai gaskiya a wannan yanayin, tunda dai yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, haka addini yake.
Ni ma inda ne sallah, wallahi tallahi inda ka ga kasuwa ce ta tashi, haka ana cewa assalamu alaikum al'umma suka tashi da sowa, amma hayaniyar da ake yi kowa korafi yake yi akan tsawaita kira'a da limamai suka yi.
limami ya Da huɗu
ka fuskanta ko kuma abu ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riga ya yi bayani cewa duk mutumin da zai yi wa wasu jagoranci ya sauƙaƙa, saboda a cikinsu akwai za'ifi, akwai rarrauna, akwai yaro, akwai mara lafiya, akwai wanda wata buƙata ce take damunsa yake so ije ibiya.
To ga kuma yanayin
wani abun mamaki, wani in zai limancin nan, in dai sallah ce, in ma ba sallar juma'a ba da ake bayyana karatu, a nan zaka ga tsawon ƙira'a. Amma wacce ake ɓoyewa, kaga duk irin su azahar tana daga cikin sallolin da ake tsawaita karatu. Amma ita da ike ba a zahiri ake ba, sai kaga kuma limaman da yawa ba su fiye tsawaitawa ba. Amma irin su magariba da isha da aka ce a magariba a gajarta, a isha a tsakaita, sai kuma ka ji kira'a sumuni sumuni yana saukowa. Saboda haka a dinga yi wa al'umma adalci. Kuma mutum ma in abu zai iya sa ikilasi, ba daɗin muryar ka al'umma suke so ba, Allah shi ma ba daɗin muryar yake buƙata ba, ikilasi ake buƙata.
Allah ya kyauta. Ɗaurin ɓoye yana kira ga limamai a duk inda suke na Juma'a da Allah a riƙa sassauta, kun fi mu sanin Allah din. A duba da tunasarwa ce, tunda Allah ya ce fa zakir, ita tunasarwa tana amfanar da shi mumini. Allah ya sa mu dace. Ina ga bari mu fara da batun korafi na al'ummar Dawanau sabuwar Abuja, mutanen da tun bayan da gwamnatin tarayya ta bada aikin layin dogo kuma ya zamanto an ba su notice cewa su tashi, za a biya diya ko ba za a biya ba, haka dai gashi nan wakaci wa tashi, kuma an ba su wa'adi, yanzu suna cikin wani hali, ga damuna nan taso, suna so su yi gyararraki, amma dai abubuwan dai a ji daga bakin su. Ga ɗaya daga cikin wakilin al'ummar wannan yanki, me zaka gaya wa gwamnatin tarayya, musamman ko Allah ya sa ta ji kiran ku ta wannan shiri?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Alhaji Abdullahi Dawanau. Ina kira ga gwamnatin tarayya, tsawon wata 7 an zo an auna unguwanninmu gabaki ɗaya, wanda yake da gyara ga damuna ta karaso an tsaye da shi saboda ana tunanin cewa a koda wani lokaci za a iya zuwa a biya shi domin ya tashi. To muna da cewar wajen wata 3 gwamnati ta sanar da cewa ta biya yan kwangilar wannan guri tsawon wata 3, amma har yanzu ba saurari kowa ba akan wannan yanayi, ballantana kuma mu ji wani dan labari akai. Kuma gashi damuna ta karaso, suna dan gyare-gyaren so damuna, su kuma har yanzu ba a ce musu ga shi an sallame su ba, ballantana ma san ma ina ma suka dosa domin su je su ƙara samun wani muhallin da za su yi ƙoƙarin cewa sun tsira da mutuncin su da darajar su saboda ga damuna ta so. Saboda haka muna kira gwamnati.
Kai tsaye me kuke so gwamnati ta muku yanzu?
Muna son gwamnati ta gaggauta sa 'yan kwangilan su zo su biya al'umma diyar wannan gurare nasu, saboda kowanne ne ya nemi mahallin da zai je ya zauna saboda yanayin damuna da sauran, saboda ka a zo a biya mutum a lokacin da damuna take, kuma a lokacin da ba zai yiwu a ce ka tashi ba ka da inda zaka je ka zauna in aka zo aka biya ka.
Ubangiji Allah ya sa gwamnati ta ji kiran ku, muna muku fatan alkhairi.
To Allah ya sa mu dace.
Mun gode.
To Allah ya kyauta. Barista, ka ji kira da kuma korafin waɗannan mutane.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah. Wato ni na ji wannan kiran, amma kiran da zan yi ga al'umma. Kundin tsarin mulkin Najeriya damar da ibayar shine duk sa'ilin da ka ji haƙƙinka wani zai take ma, to kai a matsayin wanda za a zalunta, damar ka na farko shine ka rankaya kotu da gudu. Saboda haka al'umma ya kamata cewa wannan tunanin da muke da shi cewa za a zalunce mu, wai mu je muna kiran gwamnati ko gwamna ko sarki ya taimake mu. Yau da gobe ta nuna cewa gwamna in yana da matsala, shi ma in yana tsoron wani haƙƙinsa za a dafe mar, kotu yake zuwa. Sarki in yana da matsala, ka fuskanta ko, mun ga inda aka yi dambarwar shari'ar sarakuna a gaban kotu, ka fuskanta ko. To saboda haka kai mai haƙƙi ba wanda zai ma fighting ɗin haƙƙinka a inda ake rayuwar nan a Najeriya, kai za ka yi wa kanka da kanka fighting. Saboda haka ni shawarar da nake ba su, hanya ɗaya ce tilo. Yau kuka je kuka tunkari kotu, kotu ta ba da odar ta hana wannan aikin, tunda wajen ku ne a shari'a, kuma a ka'ida mai landed property, mai ƙasa, ka gane ko, sai an yi yarjejeniya an karɓi wajenka, ko kuma an yi acquiring ɗin wajenka, sai an biya ka compensation, diyya. Ka fuskanta ko, abin da ya kamata su yi kenan.
To Allah ya kyauta. Kamar akwai abin da ƙara ko kawai mu shiga ciki?
Kawai mahukunta, Muzammil, su rinka tausaya wa shi talaka na ƙasa. Ba daidai ba ne a ce an fara aiki an ce mutane su tashi sannan diyarsu bata fara zuwa wajensu ba. Irin wannan abubuwan ba sa faruwa a waɗansu ƙasashe. Nan ma Najeriya yana faruwa ne sakamakon wanda zai aikata wani rashin daidan ya san ba abin da zai biyo baya. Kuma mutane su rinka zuwa kotu kamar yadda barista ya faɗa. Sai dai normally irin waɗanda ake yi wa waɗannan abubuwan talakawa ne. A lokuta da dama ba su da kuɗin da za su iya zuwa gaban kotu. Shi yasa muke kiran gwamnatin Kano akan irin waɗannan, in ta ji irin waɗannan abubuwan ta rinka shiga gaba, saboda babban haƙƙin abin da ya kamata gwamnati ta yi shine ta kare 'yanci da mutunci da right ɗin 'yan jihar ta in za a cutar da su. Shine amfanin gwamnati.
To Allah ya kyauta. Ina ga mu kama ludayin shirin da batun abin da ya faru a majalisar dattawa a daidai lokacin da al'ummar Najeriya suke cikin mawuyacin hali na matsalar wutar lantarki, ko da na kwana biyu ta dan fara samuwa. Ya kamata a riƙa faɗan gaskiya kuma. Sai kuma batun man fetur wanda shi ake tsananin kansa yanzu. Litan mai ko a jiya ni kaina na sha ₦1,015. Na mika yan dubunnai na kaɗan aka bani yan lita ya kaɗan, wanda na zo gurin aiki gobe ban san yadda zan ba. Al'ummar Najeriya suna cikin tashin hankali tabbatin a me za su ci, tsadar rayuwa ta yi yawa. Kwatsam shekaran jiya sai ga majalisar da ta sun dawo za su ci gaba da zama su fara aiki, amma sai suka fara da rigima, kowa yana cewa ga gurin zamana, wannan yana cewa ai wannan ni na fara kama, wannan yana cewa ba naka ba ne nawa ne. Akan wannan aka yi ta rigima a majalisa. Kwamar ba fara da kallon wannan batu.
Muzammil, wannan badakala ko kuma in ce wannan daga da ta faru a majalisa, zan iya cewa kusan wanda nake kallon kamar shine ya tsuguna ya kyankyashe wannan fitinar shine wato sanata wanda yake wakiltar Kogi ta Yamma, wato Sunday Karimi, a matsayinsa na shugaban kwamiti na majalisa na tsare-tsare da kulawa da harkar services na majalisa. Sanin kowa ne majalisa tana da tsare-tsarenta cewa duk sanatan da yake ya daɗe ana ajiye shi a gaba. To su waɗannan sanatoci guda biyu, da sanata da yake wakiltar Gombe ta Tsakiya Ɗanjuma Goje da kuma sanatan da yake wakiltar Zamfara ta Arewa wato Sahabi Ya'u, sun zo suna korafi ne akan cewa bayan aikin da aka yi a majalisa to an dawo da su sahun baya, ba inda ya kamata a ajiye su ba. Wato inda ya kamata a ajiye su shine a sahun gaba ta ɓangaren dama, suna kallon majority leader da kuma mataimakin shugaban majalisar dattawa. Abin da ya kamata kenan. To a yanzu majalisa ta ɗauki mataki akan wannan hayaniyar da ta faru a majalisa, ta dakatar da su sati ɗaya. Babu shakka abin da ya faru, Muzammil, abu ne na Allah wadai. In ana maganar majalisar dattawa ana maganar mutane da suka kai ƙololuwar dattako, ilimi da wayewa, kuma su zama kamar su ne hotunan da al'umma za su yi koyi da su wajen gudanar da al'amuran rayuwarsu. Irin waɗannan abubuwan masu kama da jagaliyanci, ina ganin cewa an riga an wuce wannan. Bai kamata a ce suna yin abubuwa mai kama da kamar waɗanda ba san abin da suke a gidan kallon bal ba da sauransu. Ina ganin tun da aka musu wannan abun akwai matakai da ya kamata su ɗauka cikin nutsuwa, shine su ja hankalin shugaban majalisar dattawa. Duk da kasancewa shi Ɗanjuma Goje a lokacin abin da ya fara yi kenan, nuna wa shi shugaban majalisar dattawa cewa abin da aka yi ba daidai ba ne. Amma ni ina ganin wannan abin bai kai a hayaniya ba, abu ne wanda ya kamata a ce an sa dattaku, an sa ilimi da wayewa, an ɗauki tartibin mataki a kai. Ni ina ganin majalisa da ta ɗauki matakin dakatar da su guda biyu, saboda abin da na bincika su kaɗai aka dakatar da su guda biyu. Kamar ya kamata a faɗaɗa bincike akan cewa shi shugaban kwamitin ayyuka na majalisa shi ya aka yi ya bari irin wannan abin ya faru. Tunda majalisar nan tana da ƙananan dokokinta na cikin gida da tsare-tsare wanda yin haka ya saba da tsarinta. In har Har da gayya ya zo ya kamata ya yi shugaban kwamitin ko kuma kwamitin ladabtarwa na majalisa shi ma ya ladabtar da shi, a takawa irin waɗannan abubuwan burki. Majalisar dattawa bai kamata a ce ta zama wajen da za ta zama kamar ana abubuwa na bakkunya, duk da kasancewar abubuwa na ɓata hoton Najeriya daga ɓangaren majalisa ba yanzu aka fara ba. Yau majalisar Najeriya ta zama kamar idan ta ce za ta yi bincike misali, za ka ga al'ummar ƙasa ba sa mutunta binciken saboda a rasa ma inda binciken yake. Ka gane? Ka ga ya zama abun kunya kenan.
Amma suna kira mutum ya bayyana gaban.
In ya bayyana, ka taɓa ganin an yi wani abu waɗanda majalisa ta takwas ce kawai ta ɗan ƙoƙari ta ɗan yi abin da yake sabo akan shi tsohon wato sakataren gwamnati wato Babachir Lawan, ta tsaya ta yi tsayayya har sai da aka ɗauki mataki na dakatar da shi. Amma za ka ga abun kunya na Professor Pondei lokacin da ya zo majalisa ya farfaɗiya, magana ta zo ta wuce. Yau ka ji majalisa ta ce ta gayyaci wani, da ƙarshe kuma magana ta zo ta wuce. Kaga duk irin wayannan abubuwa ne na rashin jin daɗi. Ga abubuwa barin zance da shi karan kansa shugaban majalisar dattawa da ya zo ya kwanakin baya akan cewa za a tuttura musu kuɗaɗe na tafiya hutu da sauransu. Ni ina ganin cewa ya kamata su nutsu kuma su san matsayinsu, suna da girma da mutunci a dokokin Najeriya. Kusan su ƙasar in ka tsaya ka kalli dokokin Najeriya da kyau zaka ga cewa tuƙa ta yana hannunsu. Duk wani ci gaba da za a samar a ƙasar yana ƙarƙashin kulawar majalisa. Ɓangaren zartarwa kawai zartarwa ce, amma majalisa tana da doka, tana da ƙarfin iko na ta iya tsige shugaban ƙasa. Amma shugaban ƙasa bai da ƙarfin iko da zai iya tsige majalisa. To ya kamata su gane cewa suna da ƙarfin iko, suna da ƙarfin kima, daraja da mutunci ba iya ga al'umma ba. Duk da kasancewar a wajen al'umma da sauƙi, amma dokar Najeriya ta ba su irin waɗannan abubuwan. Wajibi ne su aiki da irin waɗannan abubuwan ko dan su siya wa kansu mutunci da daraja, kuma abin da ake kiransu da dattawa a ringa kallon su a mazaunin dattawa. Amma irin waɗannan abubuwan yana zubarwa da kansu mutunci kuma yana zubar da mutuncin ƙasar. Ana abubuwa na rashin kyauta a majalisu na waje, amma ba irin wanda ake yi a cikin ƙasar mu Najeriya ba. Ya kamata su tashi su farka kuma su fahimci matsayin da suke kai. Kuma shawarar da na ba majalisa shine ta faɗaɗa bincike. Shin abin da ya janyo wannan fitinar da gayya aka kunsa shi? Inda gayya aka kunsa shi, shi karan kansa Sunday Karimi ya kamata a ce an hukunta shi.
Allah ya kyauta. Bari je ga Barista Umar Usman Dan Baito ya kallon mana wannan, ya yake gani majalisar dattawa sanatoci na faɗa akan gurin zama a majalisa. Barista, ya ka kalli wannan batu?
To a wannan abin zaka ce abin takaici ne. Ka fuskanta daga jin sunan in aka ce maka majalisar dattawa, to waje ne da ake tunanin cewa dattawa ne na hakika kuma girma da arziki da mu'amalar zumunci da kuma ta mutunci za a gani. To amma idan kai la'akari da abubuwan da suke faruwa ba wai a Najeriya ba, a duk ƙasashen duniya za ka ga wannan abun ba sabon abu ba ne. Abun kunyar da take faruwa a zauren majalisa. Za ka ga har irin su ƙasashen da muka koyo dimokuraɗiyyar nan, za ka ga wani sa'in har naushe-naushe ake yi. A su sanatoci da makamancin haka. Kuma ka san wani abun takaici a shine kamar wani sa'in abubuwan da suka faru a zauren majalisa za ka ga ba a fiya cewa gashi an kama wanda i laifi an bincike shi har an gurfanar da shi a gaban kotu ba. Kuma mu sanatocin Najeriya wannan scandal ɗin rigima ba yau aka fara ba. A tun da ka ga akwai a jaridar Cable da ta rawaito cewa, ka fuskanta ko, akwai lokacin da i zamanto Dino Melaye yake cewa da ƙyar Remi Tinubu, matar Tinubu, bata fyaɗa wa wani sanata mari ba.
Mari a majalisa.
Ita ma a lokacin tana da sanata. Sannan akwai wata sanata Abiodun Olujimi, ka fuskanta ko, sanata ce, saboda haka nake jin tana ma daga cikin principal officers.
Masu riƙe da makamai manya.
Eh, to saboda haka lifta, hawa lifta ya haɗa ta da wani ma'aikacin majalisa. A shi yana daga cikin manya-manyan ma'aikatan majalisa, ita kuma sanata ce. To akwai lifta, ka gane ko?
Na'urar da ake shiga cikinta a Hausa ma.
A Hausa ma. To akwai guda biyu, akwai wing ɗin da sanatoci ne suke hawa, Akwai kuma inda ma'aikatan majalisa ne.
Ɓangaren sanatoci.
To ita ta hau sai ta tarar da wani ma'aikacin majalisa Sai take ganin wane ne kai da ka isa ka shigo mana.
a ɓangaren su.
To kankace me wannan sai cece kuce. Abinda rahotanni suke cewa sai ta sa jami'in tsaron da yake tare da ita ya fyalle wannan ma'aikaci da mari.
da duka
Shi kuma da itashi ya mare shi, da itashi retaliation bai rama akan kowa ba sai akan sanata.
Ya mare ta.
Wanda wannan abin ya zama scandal a Najeriya. Wanda kaga again akwai rikici da i ƙara samo asali dai. Aka ce ya kai ga verbal exchange Tsakanin matar shi Tinubu, Remi Tinubu, tana sanata, da wannan sanatan Elisha Abbo, wannan na Adamawa State, wanda kotu ta karɓe masa abun nan, wanda kuma kafin sannan kaga ai akwai scandal shi ma da ya je kanti irin ma inda ake sai da sex toy, Eh, sex toys, irin abubuwa na Batsa.
Na Adamawa. Shi Elisha Abbo. Abubuwan batsa.
Saboda haka Sosai kuwa, cece ku ce ta haɗa shi da wacce take sale attendant.
Yana sanata ya je siyo abun batsa. Mai sai da kayan.
Ma'aikaciya da take aiki a kantin. Ita ma before you know i kauɗe ta da mari.
To.
Wanda abin ya zama scandal ma a Najeriya. Aka yi ƙoƙarin a kai shi kotu, a gurfanar da shi a gaban shari'a. To ka fuskanta ko su sanatoci, ni kiran da zan musu, ya kamata su gane cewa su iyaye ne a cikin al'umma. Shugabanni ne su a cikin al'umma. Duk abin da aka ce ma yau da a ce a House of Rep ake samun wannan abin, zaka ce nan taron matasa ne, akwai yiwuwar samun zafin kai.
Matasa ne. Na ƙuruciya.
Amma fa yanzu idan ka kalla rikicin nan na wajen zama, ka fuskanta ko ya yi involving ɗin Ɗanjuma Goje. Ɗanjuma Goje duk wata kujera da ake hawa a Najeriya ba ci Allah bai ɗora shi ba. Sai ta shugaban ƙasa da mataimaki.
Banda shugaban ƙasa da mataimaki.
Eh, da farko ya takarar gwamna bai ci ba. Aka ba shi minista na wutar lantarki, Obasanjo.
To.
A sakan term ɗinsa izo ika da sitting gwamna, gwamna mai ci Habu Hashidu.
Gwamna mai ci.
I zama shine gwamnan Gombe State. I term na ɗaya, na biyu A gwamna.
A gwamna.
Ya yi term guda biyu sannan ya dawo sanata. Ka fuskanta ko at a time akwai lokacin ma da kusan an sako masa EFCC. A lokacin ana tunanin zai yi takarar Senate President, ya haƙura ya ƙyale Ahmad Lawan. Ka fuskanta ko? To ni ina ga wannan mutumin da Allah yi wa irin wannan taraki, what is there ma za ka tsaya rikici akan mazauni?
Kujera.
Ba fa kullum ake zaman majalisar nan ba. Kuma in ma da akwai abun nan, ni to me akwai matured way da za a yi abun nan.
Akwai hanya da tafi dattako.
Ta dattako a matsayinsu na dattawa. Ka fuskanta ko? A wanda kuma al misali shi kansa Senate President, shugaban sanatoci, a kallo da ake yi na contemporaries, Sa'anni, ya san cewa Ɗanjuma Goje sa'ansa ne a siyasar Najeriya.
Sa'anni. Da shekaru.
Eh, tare suka yi gwamna. Iban zo shi ya riga shi zama gwamna da shekara 4. Shi bai ci a term ɗin farko ba.
Shi wa kenan?
Shi Ɗanjuma Goje ai a 1999 ai Habu Hashidu ne ya da shi a zaɓe a general election. A 2003 ya so kayar da Habu Hashidu. To saboda haka sanatocinmu, ka fuskanta ko, akwai abubuwa da yawa da ike cutar da al'umma ba a jin muryarsu a kai. Ka gane ko? Bashin nan da ike jefa talakawa a cikin kaka na kayi, ba wani bashi da aka taɓa ciwowa ba tare da sahalewarsu ba.
Sai sun sa hannu.
Senate President na lokacin da ya wuce, ai abin da i alkawari kenan.
Bukola Saraki.
Ba Bukola Saraki ba, shi Ahmad Lawan, ba wani abu da Buhari zai kawo musu ba su karɓa ba. Suka dinga karɓa ana ciwo bashi aka kai Najeriya, ka gane ko, inda ba za ta iya fitowa ba. Ka fuskanta ko? Shi isa duk wani ɗan Najeriya da zai ma adalci, in dai zai yi magana ta adalci, to ni ina ga ba a taɓa yin majalisa a Najeriya da ta tsaya kai da fata ta kare 'yancin talaka, ta hana a zalunci talaka, a cuci talaka kamar majalisa ta takwas.
A majalisun dattawa kenan.
A majalisun dattawa ta su Bukola Saraki. Ba ƙoƙarin da ba su yi su hana a durƙusar da Najeriya, a ciwo mata bashi, a yi mata abin da zai kassara ta, duk sun yi ƙoƙari su hana. Amma talaka a lokacin
Amma kamar gwamnati ce take cewa sun hana su gaban hantsi.
A lokacin talakan da ake ƙoƙarin kada a kawo mu matakin da muke ciki yanzu na kuncin rayuwa, na kaka na kayi, na talauci, shi yake musu Allah isa, yake cewa sun hana Buhari aiki.
Aiki.
To kuma Allah ya taimake shi, duk waɗanda ake ganin su ne figures a wannan zaman jigajigai a wannan zaman Senate ɗin da za a dawo 2019, Allah ya share musu, ba su dawo majalisa ba.
Jigajigai.
To sai daga ƙarshe sai waɗanda za su taya Buhari aiki suka zo kuma suka taya shi aiki.
Suwa kenan?
Waɗanda suka dinga sahalewa ana ciwo bashi har yanzu ya zamanto wani da kaso daga cikin man Najeriya da ike ƙarƙashin ƙasa ba a haƙo shi ba, a bashi yake.
A bashi.
Kwarai kuwa, wani daga cikin kuɗaɗenmu da muke samowa na siya na shigowa ta kowane ɓangare, in ka tara shi za ka ɗauki 97 cikin 100, ka gane Ko a biyan kuɗin ruwa iki. Su sanatoci da suka taimaka duk ciwo bashin da aka yi, kaga ko mutanen Kaduna kwanan nan, ai gwamnan Kaduna na ji yana magana cewa baya iya biyan albashi.
A yanzu haka.
Ba sa iya biyan albashi saboda bashi da gwamnatin 'yan Rufa'i ta ciwo. Kuma me aka yi da bashi? Cika tituna da gada, ba wani abu da zai tallafi tattalin arziki aka yi amfani da shi ba. To abin da zan nuna ma, a wancan lokacin akwai Sanata Shehu Sani, akwai Hunkuyi da suka hana gwamnatin Kaduna ciwo bashi, suna sanatoci, suka kirawo abokanansu da ragowar sanatoci su Bukola Saraki, suka ƙi yadda a ciwo wannan bashin, har tsine musu 'yan Rufa'i yayi. Saboda sun ƙi yadda a ciwo bashi wanda daga ƙarshe zai iya kassara mutanen Kaduna. Ka fuskanta ko? Kuma shi gwamna mai ci yanzu ai yana daga cikin sababbin sanatocin da suka maye gurbin su Hunkuyi, su Shehu Sani. Ka fuskanta ko? Kuma suka sahale a ciwo bashi. Kuma yanzu shi yake kukan cewa wannan bashin albashi da ƙyar suke iya biya.
Kaga da ya hana wancan lokacin.
To saboda haka ka gane ko Shi talaka ya buɗe idonsa.
Shi zai mori gwamnati kenan.
Duk wani sanatanka da ka san ya sahale a ciwo maka bashi, wallahi ba mai ƙaunar ka ba ne, ba mai ƙaunar Najeriya ba ne. Ka gane ko? Duk wani sanata da isa hale ko a ciwo bashi a Najeriya ko a ciwo a jiharsa, wallahi muke yin al'umma ne. Saboda wannan bashin na gaya maka ai wala yunabbi'ika misl khabir, haka Allah ya ce, ba wanda zai baka labari kamar masani. Akwai John Perkins wanda ya rubuta wannan littafin a New Confession of Economic Hitman, da ike cewa hanya ɗaya da mutanen ƙasashe masu tasowa suke cutar ƙasashensu, suke haɗa kai da bankin IMF da bankin World Bank, shine ta hanyar ciwo bashi.
Hitman.
Kuma abu ɗaya ake zuwa a ce za a yi wa al'umma, a ce za a yi titi, a ce za a yi gada, a ce za duk abubuwa marasa amfani da ba za su amfana wa da abun nan ba. Mu kuma gwamnoninmu, musamman jihohi, ba inda suka fi bawa ƙarfi kamar tituna da gadoji wanda ba zai amfanar da tattalin arzikin al'umma ko ta ina ba. Ka fuskanta ko? Akwai hanyoyi da za su taimaka wa al'umma, comrade. Akwai hanyoyin agriculture. Yanzu mu nan inda muke da dumadamai irin su Niger da suke da ƙasar noma, mu arewacin Najeriya da ko ina muke da fertile ground, ƙasar da za ta yi noma. Ai a hankali shine ka zo kai investing a ƙasar noma inda za ka dinga samun arziki, ka fitar da al'ummarka daga cikin talauci. Mu fita daga cikin sawun mabarata. Mu fa arewacin Najeriya mu ne koma baya. Jihohi da yawa ko ba federal allocation, a economically sun ƙarfafa jihohinsu da za su iya rayuwa. Kamar yanzu ka ɗauki Akwa Ibom, garken jiragen sama ne da su na jihar. Jihar tana samun kuɗin shiga. Dubi Lagos, da kanta za ta zama safe line. Lagos, ka gane?
Tana kasafin kuɗi ya kai na tiriliyan naira.
Ka gane? Kuma tana samun kuɗi a wata da wajen biliyan 13 ita kaɗai.
A wata.
Ita kaɗai internally generated revenue ɗin Lagos, haraji da take samu wa kanta saboda ta faɗaɗa hanyoyin samu, ya fi na gabaki ɗayan jihohin arewa mu 19 nan. To saboda haka kai kokon barar da ake baka daga federation account, ka rasa abin da za ka yi na amfanin al'umma da zai ci da mutane ga wasu titi. Titi muke buƙata, mutane suna matsalar ruwa, ana matsalar abinci, ana matsalar tsaro. Saboda haka mutanen gwamnonin arewa.
Barista, in ka je In ka je wasu jihohin ka ga tituna, ana magana su ma titunan nan suna da matuƙar amfani. In damuna ta zo- in damuna ta zo in damuna ta zo komai tsayawa yake saboda rashin tituna.
Yana da amfani, amma ni abin da Abin da nake ci maka shine, ka fuskanta ko? Shi ka sama wa kanka, ka haɓaka hanyoyin samun arziki, ka fita daga kangin cewa sai duk wata Ka baza koma kuɗin da ake baka, ka sa hannun jari daban-daban da za ka ci da kanka, ka ci da al'ummar ka gaba.
Baza koma kenan.
Ba wai i zamanto ka zamanto kullum a cikin yan rabbana ka wadata mu, kana jiran federal gamman wata ta yi ta aiko ma da allocation. Kai ba wata hanya da kake sama wa kanka, ballantala ka dogara da kanka ko da allocation ko babu. Shekara nawa Obasanjo baya ba wa mutanen Lagos kuɗin su na shiga na wata-wata, musamman local government da suka kirkiro? Amma saboda sun da ba su kuma fa da Lagos ɗin nan ka faɗa ka faɗa take tafiya da irin su Kano. Mutumin Kano zai ce demokuraɗiyya ta zo mu alheri.
Yanzu da Lagos da Kano wanne yafi kenan?
Ai sama da ƙasa ne. Na gaya ma abin da suke sama wa kansu, in ka haɗa ƙasashen arewa gaba ɗaya, jiha 19 bai kai Lagos ba internally generated revenue, kuma kansu ne.
Amma ana zargin kamar shugabanninsu sun taimaka wanda suka riƙe ƙasa. Misali lokacin gwamnatin Obasanjo irin wannan sun taimaki yankin su. Shi yasa aka zargi naku shugabannin ƙasar.
Obasanjo ne kaɗai nasu. Kafin haka shekara nawa arewa suka yi suna mulkin Najeriya? Ai a mulkin Najeriya kaf da aka yi ɗan kudu ɗan kallo ne. Ka fuskanta ko? Saboda haka 'yan jihar ne masu kishi. Yanzu Ahmad Bola Tinubu Ai yayi demonstrating kishin da ina jiharsa. Ka gane ko? Gwamna nawa i kawo, da wa suka taɓa yin tawaye? Duk ƙoƙarin sa ya za a yi Lagos har ya samun kuɗin ta shigo. To ai haka ake buƙata mu ma mi diversifying ɗin harkar samun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ce mana i yadul uliya khairun min aidis sufla, hannu na sama ya fi hannaye na ƙasa alkhairi. Mu to jihohin arewa gaba ɗayan mu hannayen ƙasa ne.
Sai dai a bamu.
Wallahi sai dai a bamu, mu ba ma iya bayarwa. Ka gane ko? Saboda haka alherin zaka ga sai dai ka karɓa. Kai da Allah i ba ƙasan noma, kai da Allah i ba wa abubuwan da zaka yi ka fitar da kanka daga cikin wannan kangin. Ukraine, ka gane ko, bata kai arewacin Najeriya landmass ba, amma ita ke ba Najeriya sadaka abinci. Bata kai mu ƙasar noma ba. Netherlands, Holland, Niger State ta ninka Holland sau biyu. Ka fuskanta ko? Amma Holland tana samun biliyan 100 da yan kai a harkar agriculture. Amma mu saboda bamu san amfanin da Allah ya bamu ba, da madaman da muke da su, ƙasar noman da muke da su, da komai ya tafi a banza, sai dai in wata yayi gwamnatin tarayya ta bamu sadaka.
Allah ya kyauta, Allah ya kawo mafita. Bari mu je ga Kamar Bello Basi Fagge, mu je ga batu na gaba. Batu ake na samun kuɗin shiga ɗin da yadda za a farfaɗo da tattalin arziki a Najeriya. Cin hanci da rashawa da gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta yaƙa, wanda yake cikin manufofinta, kuma ita ma gwamnatin nan ta ɗora, yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Sai kuma ake ta samun labarai cewa akwai hukumomin gwamnati a matakai daban-daban suna samun kuɗin shigar amma ba sa shigar da shi asusun gwamnatin tarayya. Alal misali, kamfanin samar da mai na NNPC, ƙungiyar nan ta Serap da take bibiyar yadda ake kashe kuɗaɗen gwamnati, ta zargi kamfanin NNPC har ma ta shigar da shi ƙara kotu cewa akwai wani kuɗi dala biliyan 2, dala biliyan 2 da ya kamata a ce kamfanin ya shigar bai shigar ba. Sannan akwai wasu kuɗi naira biliyan 164 na mai shi ma da kamfanin NNPC din ya kasa shigar da shi cikin asusun gwamnatin tarayya. Akan wannan Serap ta garzaya kotu ta cewa a tuhumi NNPC a lokacin da ake tsananin masifar rashin mai, amma kuma a ce waɗannan kuɗaɗe suna bata.
To Muzammil, kafin in fara cewa komai zan amfani da wannan damar in ƙara yaba wannan ƙungiya ta Serap. Kusan zan iya cewa a yanzu a Najeriya ita kaɗai ce ƙungiya mai zaman kanta wacce muke da ita, ita kaɗai ce ƙungiyar da za ta nuna yatsa ta ce an yi ba daidai ba ta tafi gaban kotu. Duk sauran ƙungiyoyin ƙungiyoyi ne kawai na suna Muzammil. Ƙungiyoyi ne waɗanda ba sa yin aikin da ya kamata a ce ƙungiya tana yi. Aikin ƙungiya shine ta samar da ci gaba a al'umma, ta bibiyi badakala wacce ake wa al'umma domin ta samar da daidaito. To kusan yanzu a Najeriya za ka iya cewa babu wata ƙungiya guda wacce take yin wannan aikin in banda Serap. Ko ma me laifinta tana yi. Don kullum Serap tana kotu ne akan haƙƙinka haƙƙina ba haƙƙinta ba. Wannan abin a yaba musu ne, kuma ina ɗaya daga cikin wanda nake yaba ƙungiyar nan, ina fatan Allah ya sa mata albarka. Wato ita Serap ta je kotu ne akan rahoton bincike da shi Auditor General, wato babban mai bincike na ƙasa, ya bayar na shekara ta 2022. A cikin rahoton binciken ya nuna cewa akwai kuɗi dala biliyan 2, wato ya kai tiriliyan 2 da biliyan 200. Dala biliyan 2 da kuma naira miliyan 164,000 wanda suke oil revenue ne wanda ya kamata a ce ita hukumar NNPC ta saka su a cikin federation account, wanda suka gano a cikin wannan rahoton binciken ba su suka yi binciken ba, a'a, babban mai bincike ne na ƙasa ya saka a cikin rahotonsa na bincike na shekara ta 2022. Shi yasa ko ita Serap ta tafi gaban kotu ta nemi wannan odar da ake ce mata mandamus.
Order of mandamus.
Eh, wato ita wannan order of mandamus ana nufin a tirsasa mutum ya aikin da doka ta sa shi yayi. To sai ta nemi wannan mandamus din akan kotu ta tirsasa ita hukumar NNPC akan cewa ta fito ta yi bayani akan wannan kuɗi da suka kai wajen naira tiriliyan 2 da biliyan 400 in ka haɗa naira da wani abu. Ta yi bayani ina suke, wanda ya bayyana a rahoton bincike na shekara ta 2022 cewa babu su. Odar ta ta biyu, Mozambique, ta nuna cewa tana neman ita hukumar NNPC kotu ta tirsasa ta akan ta miƙa wanda ake zargi da awon gaba da wannan kuɗin zuwa ga hukumar ICPC ko kuma hukumar EFCC. Sannan oda ta uku, Mozambique, tana roƙon kotu ta tirsasa hukumar NNPC ko kuma kamfanin NNPC da ya mayar da waɗannan kuɗaɗen kai tsaye zuwa asusun gwamnatin tarayya na ƙasa. Waɗannan abubuwan idan ka tsaya ka kalle su, Mozambique, za ka ga nauyi ne wanda Allah ya ɗora shi akan waɗanda muka zaɓa su kare dukiyar al'umma a daidai lokacin da ƙasar take cikin wani irin yanayi na rashin jin daɗi, Mozambique. Waɗannan mutanen kaga dai Akwai shugaban ƙasa a Najeriya, akwai majalisar dattawa, akwai majalisar wakilai, akwai majalisar zartarwa ta shugaban ƙasa, muna da gwamnoni. Amma in kaga an haɗa kai, Muzammil, to an haɗa kai ne akan yadda za a ƙara wa talaka masifa bayan wanda yake ciki. Ba za ka taɓa ganin waɗannan mutanen sun haɗu sun nuna yatsa cewa akwai kuɗin ƙasa wanda aka yi awon gaba da shi naira kaza akan a dawo da shi. Babu wata ƙasa da ta san ciwon kanta a duniya, Muzammil, da za a yi mata awon gaba da dala miliyan 2,000 da wani abu, banda naira miliyan 160 da wani abu, wanda ya kamata a ce an yi wa 'yan ƙasa aiki, an saka sa asusun gwamnatin tarayya, a ce waɗansu mutane ɗaiɗaiku, Muzammil, sun yi awon gaba da wannan kuɗin.
Ai ba a tabbatar an sace ba.
Gane zargi ne ya fito daga bakin da abu ne mawuyaci ka iya cewa ƙarya yake. Ka gane ko? Ita fa Serap ba ita ta zargi ba.
Babban mai binciken kuɗi na gwamnatin tarayya.
Babban mai binciken kuɗi ne na gwamnatin tarayya, Muzammil. Amma kuma gwamnatin tarayya da hukumomin tsaro waɗanda suke binciken kuɗaɗe irin ICPC da EFCC da sauransu, Muzammil, sai ka tambaye su suna ina. Zaka ga a lokuta da dama irin hukuma kamar ta EFCC zaka ga ta mai da hankali matuƙan gaske akan kes na tsakanin mutum da mutum, ni da kai. Wani kes ɗin na miliyan 2, wanda ma wani kes ɗin idan ka tsaya kai bincike sosai zaka ga is purely civil, bai kamata ta shiga ba. Har ta kai ga ita hukumar EFCC an mata enforcement, kotu ma ta ba da oda cewa abin da aka yi kaza da kaza ba daidai bane. Akwai mutane da yawa waɗanda suka tsare waɗanda suka je kotu, daga baya kotu ta kama masu da laifin cewa ma ba daidai suka yi ba, har aka ci tare su. Kaga shikenan aikin hukumar EFCC ya tashi daga inda ya kamata ta mai da hankali ta binciki mutum ta gurfanar da shi a kotu, ga waɗanda ake zargin sun awon gaba da kuɗi na fitar hankali, kuɗin mutum miliyan 200 da wani abu, Muzammil, amma sai kaga ta mai da hankali ta matsa akan kes ɗin tsakanin mutum da mutum, wanda in aka bibi wannan kes ɗin zaka ga purely civil ne. Ya kamata gwamnatocin mu su gane nauyin da yake kansu, kuma su gane cewa, Muzammil, akwai haƙƙi a wato in ka kalli wannan abun kusan ya faru ne a zamanin shugaba Muhammadu Buhari. Shi yasa kullum ake yi wa gwamnatin Tinubu tuni akan cewa ta bibi gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, ta bibi gwamnatin Buhari.
Shi wannan batan tiriliyan 2 a lokacin.
Ai rahoton binciken na shekara ta 2020 ne, Muzammil. Na shekara ta 2020.
22 ko
20, ka gane ko? Kaga a cikin next level ne ma. Tunda shugaba Muhammadu Buhari ya shigo mulki a shekara ta 2015, kaga shekarar shi 7 akan mulki aka fidda wannan rahoton. To ya kamata a ce gwamnatin Tinubu ta yi wani abu akai, kuma an sa wa hukumomin binciken kuɗi kamar na EFCC, an sa musu ido akan su daina mai da hankali akan kusan kes na tsakanin bashi tsakanin mutum da mutum.
Idan yana cikin abin da doka ta ba su dama
Ba ta ba su wannan damar ba. Kuma ni a fahimta ta, Muzammil, duk sanda aka yi wa EFCC enforcement har aka ci tararta, to kamata ya a rinka cire shugabanninsu. Duk sanda aka musu enforcement aka je kotu aka gano cewa shiga hurumi da suka yi na kes tsakanin wane da wane is purely civil, babu criminal act a ciki, kamata ya a rinka cire shugabannin, har ma ba shugabannin EFCC ba, har irin police da sauransu. Yana da kyau mutum ya san ma menene aikinsa, amma sai kaga sun fi mai da hankali da baza kwanji da zakewa akan abin da ba hurumin su ba. Ga inda hurumi yake, ga inda haƙƙi yake, musamman hukuma ICPC, tunda wannan ma'aikatan gwamnati ne ake zargin su da aikata irin waɗannan laifuffukan, Muzammil. Saboda haka gwamnoninmu inda gaske suke, kuɗi ake so a ƙasa, gwamnatin tarayya in kuɗi take nema, majalisa ya kamata ita kanta ta fara bincike akan irin waɗannan abu, amma duka kowa ya shiru, Muzammil, wai sai ƙungiyar Serap ita take wannan aikin. Wannan abun kunya ne, abun takaici, kuma wannan yana nuna maka cewa babu mahukunta waɗanda suka damu da ƙasar, suka damu da al'ummar ƙasar. Kullum tunaninsu shine ya za a ƙara matse talakan kuɗi a samu kuɗi a jikinsa, wanda abin yake lalata economy ɗin ƙasar, yake lalata ƙasar, yake lalata tsarin gudanar da shugabanci da aikin gwamnati na ƙasar. Ya kamata su dawo cikin hayyacinsu kuma su san aikinsu, kuma su gane matuƙar a Najeriya za mu ci gaba da kau da kai akan irin waɗannan abubuwan, to za a iya kaiwa matsayin da za a iya zuwa a daki bango.
Allah ya kyauta. Bari je ga barista Umar Usman Dan Baito. Ya ka kalli batun wannan yunkuri na ita ƙungiyar Serap da take bibiyar ayyukan gwamnati ta tabbatar an yi gaskiya da adalci, cewa kamfanin NNPC wanda Honorable Amanullah ya sha gaya mana a cewa duk matsalar man fetur din da ake fama daga ita ne, wannan halin da ake ciki na rashin mai daga ita ne. To kuma sai gashi ana zargin ta da wasu kuɗi har wajen tiriliyan 2 kamar da Kwamar ya faɗa, dala biliyan 2 da wasu abubuwa sun bata ko sama ko ƙasa ba a gansu ba. Sannan Serap ɗin ta sake cewa akwai wasu kuɗaɗe naira miliyan 1,000 da naira miliyan 60,000 da naira miliyan 4,000 wanda aka samu ta harkar kuɗin mai da ya shigo gwamnatin Najeriya, amma ba a shigar asusun gwamnatin tarayya ba. Wannan ta sa ita Serap ta garzaya ko ta cewa lallai a tirsasa NNPC ta zo ta yi bayani ta faɗi inda kuɗin da yake.
To idan kai la'akari a Najeriya, ita wannan Serap ta ciri tuta wajen bankaɗa asirin satar dukiyar al'umma da ƙoƙarin ganin cewa ɓarayin da suka saci dukiyar al'umma an gurfanar da su a gaban shari'a. A wannan karin da ake ciki har oda suka nema na kotu ta tilasta hukumar ICPC da EFCC su binciki jami'an ita wannan NNPCL cewa waɗannan kuɗaɗen ina suka tafi. Su a tunaninsu an sace su an zuba su a personal account, ko an watandar kuɗin an sace an zuba su a personal account. To EFCC wanda nawunta ne, haƙƙinta ne ta binciki cin hanci da rashawa. ICPC nawunta ne, haƙƙinta ne ta binciki harkar official corruptions. To tun da ba su yi ba, ita wannan SERAP take neman a cikin odar da take nema waɗannan kuɗaɗen bacin an gano inda suke, to kuma waɗanda suke responsible for ɓatansu ko kuma waɗanda suke su suke da alhakin ƙin mai da su account ɗin gwamnatin tarayya a abin nan. To ka san wannan halin ba sabo ba ne a wajen NNPC wanda take ta koma NNPCL. Ka fuskanta ko 'yan lele ce, kamar wata matata ce da kusan tana da alaƙa ta ɓatan kuɗin gwamnati, irin lokacin da ya kamata a yi remitting ɗin kuɗin a mai da shi aljihun gwamnatin tarayya kamar inda doka ta buƙata, ita ba ta yi. Kuma shikenan in ta sha kulatin ɓangaro, wani sa'in ma idan aka ce za a bankaɗa asirin an yi haka, wanda i whistle blowing ɗin i shiga uku. Kafin wannan lokaci, ka fuskanta ko, Governors Forum, Ka san kuɗin in ya shigo ya shiga babban account ɗin gwamnati, ai su kansu gwamnoni za a raba da su na jihohinsu.
Ƙungiyar gwamnoni ta Najeriya.
To su ma sai da suka tada ƙurar cewa mutanen nan fa suna rubuta ciki akan dukiyar al'umma. In an sai da man fetur ba sa remitting ɗinsa into federation account. Kuma wannan abin da Serap ta kai ƙara ai kaɗan ne. Kaɗan ne. Nawa ne? Biliyan 2 ne, dala biliyan 2 ne, sai kuma nerori biliyan nake jin ɗari da akan halinsu na baya da suka yi ba?
Yanzu wannan kuɗin dala
Ko baka manta cewa an zarge su da cewa dala biliyan 49 da miliyan 800 an mata haɗiyar kafiru a hukumar NNPC a 2014, wanda sarkin Kano na 14 Muhammadu Sanusi na biyu shi ya wannan whistle blowing din izango har majalisar Najeriya ta kafa kwamitin bincike a gano ina wannan kuɗin suke.
An gano inda suke?
Akan wannan aka cire shi daga CBN gwamna. Ka fuskanta ko? Kuma kuɗin ba su dawo ba, waɗanda ake tunanin sun saci kuɗin shikenan sun ci banza.
Kwamar dama ya faɗa, ya ce ya zargi majalisa da cewa bincikenta ba a aiki.
To To in yana aiki ai ga kuɗin.
Kuma ka yarda da wannan?
An zo an sake bin wasu figures, an ce an ƙara moderating ɗin binciken akan wancan lokacin da kurbatan da tsohon sarki ya yi na cewa dala biliyan 49 da miliyan 800 ne ya bata. Aka dawo aka yi wa abun cosmetic surgery, aka ce a'a, yanzu kuɗin dala biliyan 12 ne.
Dala biliyan
Kaga ko biliyan 12 ne, ai wannan kaɗan ne
Ba fa biliyan mata a amalalla, dala biliyan.
Dala biliyan 10, ka gane ko? To saboda haka NNPC da NNPCL, ka gane ko, ba yau aka fara nuna su da yatsa akan batun kuɗaɗen 'yan Najeriya, wanda kuɗaɗen nan da kake gani, ka fuskanta ko, ba ƙaramin fitar da Najeriya daga cikin kaka na kayi. Yanzu wannan dala biliyan 2, ka fuskanta ko, idan da zaka kawo ta cikin Kano, iya Kano State al takadiri, a ce za a zo a yi cinikin gaskiya biyan gaskiya, a haɗa ta da wancan biliyan 19, a ce a raba ta ma a jihohin Najeriya, kowace jiha biliyan 1, a ce kuma kuɗin wajen talakawa za su je. Ka fuskanta ko? Da wannan ya sauƙaƙa raɗaɗin talauci ba ƙanƙani ba. Ka fuskanta ko? Da duk wannan kuncin da kake gani da wannan zafin, al'umma sai sun sama wa kansu magani. To saboda haka ya kamata masu mulkin Najeriya su kunya ma ba sa ji, ba sa jin kunya. Haka ake yi a ƙasashen duniya. Wacce ƙasashe ne suka talauta ƙasashen su suka mai da ƙasashen su mutsiyata in ba mu irin waɗannan third world countries ba? Akwai shugaban ƙasar fa da gama mulki, billahi lazi la ilaha illa hu, babur sukuta, sukuta babur.
Tsohon sukuta.
Irin sukuta da ka sani, wannan babur Vespa shi ya buga fita daga Gamman House.
Bai ɗau mota
Ba rakiya ba kowa, shi kaɗai ya tafi gidansa. Ka fuskanta ko? Yanzu ka duba ka Babur ya hau ya tafi.
Ya buga babur ɗinsa. Ya yi handing over, ya mika gwamnati, ya buga babur ya fita.
Ya fita gida.
Sai ka ce tsohon kansila.
Ga wannan ya yake da suna, su wannan mutane su David Cameron waɗanda suka riƙe su Birtaniya, ƙasashe ma da yawa a haɗe.
Birtaniya.
Za ka ga in za su je duk inda za su je a jirgin ƙasa na fasinja.
Kamar ana a ce kawo a daidai sau.
Ko hais haka suke hawa. To saboda haka kai shugaba na gari ba sai ka saci dukiyar al'umma ba. Kaga ibadullahi salihi na irin su Sayyidina Umar waɗanda suka yi mulki na adalci. To billahi lazi har yanzu a duniya ana samun shugabanni.
Da suke kwatanta irin wannan adalcin, majority ma ba musulmai ba. Saboda haka mu ma za a iya, mu namun ma kuma waɗanda suke kwatanta gaskiya ba ma sa fitowa su ce su masu gaskiya da amana ne, su suka iya, wane da wane da wane bai iya ba, su kuma an ba su. Yau da gobe ta nuna cewa ba masu gaskiya da amana ba ne, ba su iya ba. To saboda ko menene, a ji tsoron Allah, a tausaya wa al'umma.
Allah ya kyauta, batutuwan ba za su kare ba. Bari sake koma da Kwamar Bello Basi. A daidai lokacin da Najeriya ke fama da matsalar tsaro, sai muka ji ƙungiyar gwamnoni ko kuma wasu daga cikin gwamnoni a Najeriya an gayyace su ƙasar Amurka dangane da bita da za a yi musu kan yadda za a shawo matsalolin tsaro. Kwamar, ya ka kalli wannan kira da Amerika ta yi musu da kuma irin tasirin da shi wannan kira zai yi na ba su dabaru ne da wato magance matsalar tsaro a Najeriya?
To Muzammil, ni ina ganin cewa kawai gwamnoni dai dama ce ta samu yanzu, akwai yawaitar kuɗaɗe masu tarin yawa a hannunsu sakamakon matsar gyaɗa da aka yi wa al'ummar ƙasa. To kawai dai za a tafi a shakata, a ji daɗi, a yi walwala, a haɗu a yi
Kiran su fa aka yi su je a koya musu dabaru, comrades.
To ai
Tambayar ta yi nan, wala Allah mai sauraro sai ce kai kuma kai nan.
To ai tsaron ƙasa da jiha, Muzammil, a tsarin dokokin Najeriya ba a hannun gwamna suke ba. Saboda dukkanin jami'an tsaro waɗanda aikin tsaro suna hannunsu na gudanar da shi, tun daga kan Inspector General of Police zuwa kan Director SSS da duka paramilitary kwamandodinsu da kan kowa da kowa, Director SSS da sauransu, wanda yake naɗa su shine shugaban ƙasa. Kuma in tafiya ta tafiya zaka ga kai tsaye a wajensa suke karɓar umarni. Gwamna bai isa ya cire commissioner of police na jiharsa ba, bai isa ya cire director SSS na jiharsa ba.
Amma in ya ce ba zai aiki da shi ba, za a canja masa.
Ba wata doka da ta faɗi haka. Bai isa ya cire brigadier general na jiharsa ba. Babu abin da gwamna ya isa ya yi akan sawa ko hanawa akan harkar tsaro. Ko ya ce baya son wani, doka bata ce lallai sai an cire shi ba.
Amma kuna yawan faɗa cewa gwamna shine chief security a jihar sa, wani abu ya faru ana tuhumarsa.
Akwai inda zai taka rawar wanda daf nake da zuwa nan wajen, dama wannan rawar suka taka da za a iya cewa eh lallai kiɗan ya dace da rawar. Amma yanzu kiɗan daban, rawan daban. Don mun san cewa tsarin kutun gwila da kisisina na tsaro da ake magana za a koyar, gwamna baya ɗaya daga cikin wanda za a koyarwa, domin waɗanda suke aikin ba a ƙarƙashinsa suke ba. Bita ce wannan da in ana son a yi ta, kamata ya a kira National Security Advisor, a kira shugaban ƙasa, a kirawo service chiefs ɗin nan da su IG, a kai su su yi musu bita in so suke su koyar da dabarun tsaro a cikin ƙasa. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Matsalar da muke da ita na cikin tsaro a cikin ƙasar nan, Muzammil, gwamnoni suna da rawar da za su iya takawa kamar yadda na gaya maka. Kowa ya san arewacin Najeriya talauci shine ya taka rawa kaso 80 ya jefa mu cikin wannan masifar. To ga shawara daga wajena, in za su iya amfani da ita, na san tana da wuyar ɗauka. In za su yi amfani da ita za ta taimaka wajen magance tsaro, musamman in ka tafi biranen nan da ake cikin wannan masifar, zaka ga a ƙauyuka ake cikin wannan masifar, Muzammil. Kuɗaɗe na local government da ake sako musu daga federal government, su ɗauki kuɗaɗen su su ba su. Kuɗaɗe su yawaita su kewaya a cikin ƙauyuka, amma ba a zo gwamna ya riƙe su ya je buƙatar da yake so da su ba. Wannan ya saba da dokokin ƙasa kuma yana ɗaya daga cikin abin da yake haifar da rashin tsaro a cikin ƙauyuka. Abu na biyu, Muzammil, dokoki da suka yi a jihohinsu wanda ake cewa dokar fanshon gwamnoni, wanda a nan Kano an yi ta a shekara ta 2007, wanda in za mu zauna mu feɗe wannan dokar, kai ba sai an gaya maka akwai zalunci a cikinta ba. Waɗannan dokokin su rushe su, a sa majalisar dokoki na jihohi su awon gaba da su. Mu nan Kano saboda tsabagen lalacewa ma, a lokacin tsohon sifika aka ƙara faɗaɗa doka, aka saka principal officers na majalisa a ciki. To irin waɗannan abubuwan su ya kamata gwamnoni su cire. Abu na uku shine su rage wadaƙa da dukiyoyin al'ummar jihohinsu. Inda gaske suke ƙasa tana cikin masifa, suna son su yi maganin tsaro, bai kamata a ce convoy ɗin gwamna kawai in zaka lissafa manya-manyan motoci jifa-jifai da Land Cruiser bullet proof da suke tafiya, zaka ga gwamna ɗaya da convoy na wajen naira miliyan 500, Muzammil. Inda gaske suke su gyara convoy ɗin gwamna a yayi wannan motocin, in ka lissafa su, Muzammil, kar su wuce miliyan 50. Amma kwamishina zaka gani da convoy, motar kwamishin, motocin kwamishina, convoy ɗin shi ya tafi naira miliyan 100, Muzammil. Kwamishinoni zaka gani da sababbin Hilux Hilux da sababbin jifa-jifai a jihohin da ake cewa babu kuɗi.
Idan ya kama zai shiga karkara ne, gurin da mota sai mai kyau ce za ta shiga fa. Aikinsa ya kama sai ya shiga irin waɗannan guraren.
Akwai Hilux Hilux da basu kai irin waɗannan kuɗaɗen ba. Amma ba dalilin da za a je a siyo Hilux ta shekara ta 2015 ta naira miliyan 60, wata ta miliyan 40 da wani abu a ba kwamishina. Ba dalilin da kwamishina zai rinka hawan jeep ta wajen naira miliyan 70 da wani abu. A jihohin da ake magana cewa ana fama da rashin tsaro, gwamnonin da suke magana suna kishin al'ummar su. Inda gaske suke, akwai Hilux karama da bata fi naira miliyan 10 ba. A siyo musu sakan sakan a basu mana. A sai musu Peugeot 406 ta naira miliyan 5.
Gwamnati da hawa sakan tsohon mota?
To kaga wadaka ake magana kenan.
A'a, idan
Yau tsaya ka jin gaya ma, Muzammil. Ni ma'aunin da zan auna kowane gwamna da shi ma'auni uku ne wallahi, Muzammil. In ga gwamna daga zuwansa ya hana Kwamishinoninsa wadaƙa. Ya yi magana official car ta dawo 406 ce. Kowane kwamishina a siya mai 406 ta naira miliyan 5 ya hau, ita ce official car ɗin shi. Idan da akwai buƙata a samu Hilux ta naira miliyan 8, miliyan 10 a ƙara masa saboda irin shiga dajijjikan da kai magana. Shine aikin hankali. Su ɗauki local government su ba su kuɗaɗen su. Dokoki na dokar fanshan gwamnoni da sauransu a rushe dokokin nan. A dawo a kalli al'umma a musu aiki da kuɗaɗen su da ake turo musu. Shine magana ta gaskiya. A nan za su taka rawa akan matsalar da ta shafi rashin tsaro a cikin ƙasa. Amma wai a daidai lokacin da ake cikin wannan masifar ga kuɗaɗen mutane a hannunku ana gani ana kashe su, ana gaya wa mutane babu kuɗi, Muzammil, kuma sannan a dubi mutane a ce wai an tafi America. Kowane gwamna ya ja tawagarsa, inda zaka lissafa kuɗi, Muzammil, da za a kashe tsakanin waɗannan gwamnonin zaka ga maƙudan kuɗaɗe ne da ya kamata a ce sun raya karkarorin jihohinsu, Muzammil. Ƙauyukan jihohinsu ya kamata a ce sun yi amfani da waɗannan kuɗaɗen sun raya su. Kuma ni na gaya maka in zuwansa America yana da tasiri za mu gani bayan dawowarsu za a daina ko ba za a daina ba. Ai ita ƙasar America ta sani tsarin tsaronsu da tsarin dokokinsu da bambanci da namu. Shi sa akwai abubuwa da yawa a Najeriya waɗanda sai an tsaya an musu duba na basira, an kalli dokokin ƙasa, an kalli yanayi da ɗabi'a ta ƙasar da al'ummar ƙasar kafin a ce za mu koyi da wata ƙasar wajen tabbatar da wani abu da ya shafi tsaro, Muzammil. Matsalar tsaro a Najeriya matsala ce wacce in aka so a gyara ta za a gyara ta, ba ta fi ƙarfin a gyara ta ba, Muzammil. Ba wani dalili da wani mutum da katin waya baya iya sawa. Kwanakin baya na ji sun kama wani masu satar mutane, sun kama wani yake cewa wallahi, Muzammil, katin waya ba sa iya sawa. Mutumin da bai san komai ba. Muna da kowane irin nau'in jami'in tsaro a cikin ƙasar nan, Muzammil, sannan wai a ce wai irin waɗannan abubuwan suna faruwa. Ƙasar da rahoton sirri baya aiki duk duniya, jigon ƙashin tsaro, gadon bayan tsaro, Muzammil, a kowace ƙasa a duniya shine rahoton sirri, bayanin sirri. Ka gane ko? Saboda da shi ake zuwa a tsara duk yanayin yadda za a magance rashin tsaro, Muzammil. Yau a Najeriya ana ba da shi action agency su je su ajiye shi a banza baya aiki. Saboda haka waɗannan abubuwan za a gyara. Ita kuma ƙasar America ta ba mu technology da fasaha ta yanayin yadda suka zo suka ɗauki ɗansu da aka sace daga Nijar aka shigo da shi Sokoto, suka zo ba su fi su uku ba suka kashe kidnappers ɗin, suka ɗau ɗansu suka tafi da shi. Su ba mu irin waɗannan kimiyyar da technology ɗin, shine abin da za su yi mana, kuma su ba wa gwamnatin tarayya, gwamnatocin jihohi.
Ina batun su kayan aiki irin su drone da ake faɗa. Jirgi mara matuƙi ya je ɗauko hoto ko ya saki bom ya dawo.
To ai su ba da drone suka zo suka yi ba. Bayanin sirri ne. Akwai hanyoyi na zamani da ake tattara bayani, ake gathering information, a je a yi bitarsa a tantance shi ya zama bayanin sirri. Akwai hanyoyi na zamani. A koyar da jami'an tsaron mu in ba su iya ba, duk sun iya. Ba wani jami'in tsaro da bai iya aiki a Najeriya ba. In ka samu jami'in tsaro na DSS zaka ga ya san dabarun tattara bayani, ya san dabarun da zai gano laifi da ake yi a ƙarƙashin ƙasa. Jami'in tsaro na ɗan sanda ya iya bincike, duk sun iya. Gwamnatocinmu ne ba da gaske suke yi ba. In ka ga tsarin harkar tsaro ta gyaru a Najeriya, an samu tartibin shugabanci a sama wanda zai taka wa badakalar birki. Yau shugaban ƙasa ya ja layi, ya kirawo IG, ya kirawo duka waɗannan service chiefs ɗin gabaki ɗaya a zauna da su da National Security Advisor cewa wannan da ake a Najeriya ya ba su daga nan zuwa kwana 30, in ba a daina ba duk za su sauka da kan kujerarsu. Ka gani za a ci gaba da yes, wallahi ba za a ci gaba da yi ba.
Laifin su ne kenan?
Yes, kaga ba inda ake zuba kuɗi na fitar hankali yanzu a Najeriya irin harkar tsaro. Ana zargin kuɗin nan sace su ake. Ana zargin su karan kansu jami'an tsaron suna da alaka da masu aikata laifin. Kaga samun kuɗi ne ta ɓangarori guda biyu. A samu ta wajen masu aikata laifin, a samu ta wajen gwamnati. Ana zargin waɗannan jami'an tsaron zaka ga mutum ya samu dukiya ta fitar hankali yana rayuwar da ta wuce matakin albashin shi, Muzammil. Ba a kama kowa ba, ba a binciki kowa ba, ba a dakatar da kowa ba. Za a zo a saci mutum a jiha. Duk jami'an tsaron jihar ba wanda zaka ji an ce an bincika a ga gazawar wane ne. To yaushe za a daina? Ai ba za a daina ba. Ai wannan kuɗin da ake sawa duk shekara ana ƙarawa wutar fetur ne. Saboda in aka samu In dai ba za a yi hukunci ba, in za ka sa kuɗi ka bibiya kuma kai hukunci, ai horo.
To sai a daina sa kuɗi kenan, comrade.
In ko ka san cewa za ka sa kuɗi ka kau da kai a yi komai ba komai, to ina tabbatar maka wannan kuɗin da ka sa a cikin tsaro ba shi da bambanci da wuta tana kamawa ka ɗauko fetur ka ƙara babbaka mata.
Allah ya kyauta. Barista, ya ka kalli kai ziyarar gwamnoni domin su samu horo ta yadda su daƙile matsalar tsaro musamman a jihohinsu su ba da gudunmuwa?
To ni ai ina ga ba sai ya gama magana akan nan. Gwamnonin nan namu dai ni ina ga gabaki ɗayansu kafa ba wani mai ilimi a harkar tsaro. Ba tsohon ɗan sanda ko tsohon soja ko tsohon ma jami'in, akwai kwastam ne a cikin su? Ina ga ko ɗan civil defense babu a ciki.
To kaga tunda ku duk babu wanda su suke buƙata a ba su horo kenan.
No, ba su ba ne ba. Ai wanda ike buƙatar a bashi tarbiyya ta tsaro sai jami'in tsaro. Kai yanzu kana gwamna ka zo a ce za a baka training ɗin tsaro, terminologies ɗin da ake amfani da su na tsaro, kalmomin baka ma san su ba.
To shine za a koya maka.
Babbako za a fara koya ma. Kaga ɓata lokaci zaka je kwana 3 ka iya kalmomin, ka san logogin tsaro, kuma ba kai zaka fita dajin nan ba.
Gudanar da aikin da umarnin.
Ka gane ko?
Amma misali barista, kamar a jihar Borno mun ga Inda gwamnan jihar Borno da kansa yake fita yanayin abubuwa, wanda akwai rahotanni da suke ta fita cewa suna zargin, kamar yadda ka faɗa Comrade, akwai jami'an tsaron da ake zargin in an ba su umarnin ma ba sa zuwa su, kamar yadda kake faɗa, ana zargin wasu bakin su da idan gwamna bai samu dabara ba, ta yaya zai tunkari wannan abu?
Abin da Zulum yake wanda ya tabbata a zahiri, zalunci yake zuwa ya dakatar. Idan jami'an tsaro sun zo suna tara mutane suna karɓar kuɗaɗen su, yana tsayawa akan wannan abin. Amma gudanar da aiki ai ba aikinsa ba ne, shi ma ya sani ba a taɓa zuwa filin daga da shi an gudanar da aiki.
To wannan shine ka fuskanta ko kuma abubuwa ai an san barin jaki ake dukan taiki. Harkar tsaro ka fuskanta ko idan za a tunkare ta da gaske a Najeriya, ka fuskanta ko ba dai bandits ba ne suka damu mutane. Bandits ɗin nan America suka je aka koya musu tsaro. Bandits ɗin nan ai ina gaya ma kaga mutane ne da ba su iya sallah ba, ba su iya karatu ba, ba su iya komai ba, amma abun mamaki sun iya harba AK-47, sun iya su mallaki anti-aircraft, har ma su harbo jirgin yaki, har ma su harbo jirgin yaki.
Bindiga suke harbo jirgi.
Ka fuskanta ko suwa izo i koya musu. Ka fuskanta ko da za a ce wannan shekarun Sani Abacha ai ya gama magana, Allah ya ji kansa da rahama, cewa in dai insurgency ya wuce dan wasu ƙididdigun awowi to akwai hannun mahukunta a ciki. To saboda haka abu za a tsaya a dage a yi shi da gaske, kuma su gwamnoni su ɗauka cewa wannan dukiya ta al'umma da aka ba su, amana aka ba su, su yi wa al'umma aiki ba don su su ji daɗi ba, su sayi motoci, su yi wa kansu gidaje. Inda gaske suke, duk arewacin Najeriya ba wani wanda za ka ware ka ce gashi shine ibambanta da na da da na yanzu. Ka fuskanta ko majority sun yi dokoki a jihohinsu da za a dinga yi wa tsofaffin gwamnoni gidaje. Kuma na gaya ma a garin nan gidajen tsofaffin gwamnoni duk ya fi asibitin Nasarawa girma. Wanda kuma inda gaske ake yi a yi koyi da gwamnan Abia State. Kaga ai ba musulmi ba ne, amma yana zuwa ice wannan dokar zalunci ce. Ni ban yadda in na sauka a ɗebi kuɗin al'umma da sunan za a yi min gida ba. Ban yadda a ɗebi kuɗin al'umma a ce za a dinga sayi min motoci ba. Ka fuskanta ko ban yadda a ɗauki kuɗin al'umma a ce in ba ni da lafiya ko ƴata ko matata, ka fuskanta ko za a ce kuma za a ɗauki kuɗin dukiyar al'umma a je a nema min lafiya. To saboda haka basi da kake maganar su koma hawan fijo, to ai irin wannan standard ɗin rayuwar da suke so suke nan da shekara 100 in Allah ya raya su da kuɗin al'ummatan jihohinsu, kuma za a ci gaba da maintaining ɗin rayuwarsu. Saboda haka shi isa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗa akan shugabanci, yake cewa shi shugabanci taɓewa ne, nadama ce ranar alkiyama, sai wanda i riko da haƙƙin shugabancin kuma i sauke haƙƙin da yake kansa.
Allah ya kyauta.
Saboda haka a ji tsoron Allah, a tausaya wa talakawa.
To Allah ya kyauta, saboda yanayin lokaci dole a nan za mu gimtse wannan shiri. A madadin barista Umar Usman Dan Baito muke fata Allah mai da kai gida lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sai kuma Kwamar Bello Basi Fage.
Akwai ɗan abu mai mahimmanci da na manta, akwai Salisu Abdul, ma'aikaci a High Court. Processing kuke ce masa ko? Eh, akwai process ai akwai ɗan uwansa da ya rasu kuma ma'abocin jin shirin nan ne, ya ji Salisu sosai da gaske.
Process.
Zaka ga har kira na yake ba da bayani ya ce ga yadda za a gyara. To wallahi yayi rashin ɗan uwansa. A madadin ɗaurin ɓoye ga baki ɗaya zan ari bakin ka tunda kai ne ɗaurin ɓoyen ga baki ɗaya.
A ku ne.
Eh, muna yi masa ta'aziyar rashin ɗan uwansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta.
Allah ya ji kansa da rahama. Kaga ni Salisu Abdul mutumina ne, amma wallahi ban ma Ban ma ji rashin ba sai yanzu.
A to ai mutumin mu ne, ni ma ban ji ba gaskiya. To Allah ya ji kansa.
Da rahama.
Eh, Allah ya ba da haƙuri.
sa ya huta.
To a madadin shi ma Kwamar Bello Basi Fage din, sai kuma Honorable Amana Layi Balaguro.
Sai dakta.
Dokta, eh, ai yana nan dokta ba. Ai abin da yasa abin da ya faru topic ne bai sauka ba.
Ina zuwa. Ba topic ba, ni ina da malamin da ya iya kiran ne. Ya kware wajen
A mun gama magana dakta, ba wani kiran ya an gama.
Gaya ma.
Eh, an gama.
Zai zo bai ji za mu
Da shi za mu yi wannan satin wallahi akwai kasan shi dakta yana da tsari irin nasa. Ba a hawa masa tsari, to kuma na dan hau tsarin ne shi yasa, amma Allah da zan bi tsarin a hankali.
Laifin ka Kiyaye, za mu mata waye.
Ya laifi na ne. Eh, gaskiya ne. Kar a samun jambiro dakta. To a madadin Abba Haruna Idris da shi yake tace sautin shirin ya zo gare ku, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.